Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Sumayya tana ƙoƙari wurin ganin ta faranta wa Kabir, ta kuma kiyaye komai. Sai dai ya tashi da safe ga komai a kammale. Ragowar kuɗaɗen da ta zo da su gidan na gudunmuwar biki wanda Umma ta ba su, ta dinga fitowa da su suna ci lokacin da komai ya ƙare musu. Yana kallo za ta hana idonta bacci, tsakar dare ta tashi tana masa addu'a. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Hakika ya gama dacewa da matar aure. Da a ce bai auri Sumayya ba, bai san halin rayuwar da zai tsinci kansa ba. Dan babu mai bashi aure a sadaka irin haka. Mace har mace irin Sumayya a bashi ita kyauta, babu kuɗin aure, babu na sa rana, babu lefe, babu shagalin biki, sai sadaki kawai. Kuma da me zai saka wa Umma da Sumayya da tarin alkhairin gare shi? Bashi da shi. Bai kuma sani ba illa ya dawwama yana musu addu'a. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Na gode miki Sumayya, Ubangiji ya miki albarka. Allah ya bani abin da zan saka miki. Haƙiƙa samun ki a matsayin mata ba ƙaramin alkhairi ba da arziki ba ne a gare ni. Ko da ko ban ƙara yin kuɗi a duniya ba, Allah ya yi wa Umma sakayya da mafificin alkhairi." Cikin jin daɗi ta ce amin. Ita ma ɗin a ranta alfahari take da samun miji irin Kabir, wanda a cikin maza dubu sai an yi bincike kafin a samu irinsa. Yasa ko kusa ba ta kaico da zaɓin da mahaifiyarta ta yi mata ba. To kwanan su 6 da barin kasuwar, Alhaji Barau ya kira Kabir da daddare a waya ya ce an kammala komai, an zuba kaya, gobe za a buɗe kanti a yi saukar Alƙur'ani da sassafe, saboda haka da an yi za a fara zama gobe, ya kasance cikin shiri. Cikin murna ya yi godiya, suka yi sallama. Sumayya na gefensa kuma tana sauraron komai, ta saki murmushi ta ce, "Allah ya riƙa yaya, ya sa albarka." Ya ce, "Amin mai Sumayya." Sai ya tashi ya shiga ya samu Hajiya, ita ma ya sanar da ita. Ƙwarai ta yi murna sosai kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ta ce, "Ubangiji ya sa wannan ce silar dawowar arzikinka Kabiru, Allah ya saka wannan mutumi da alkhairi shi da Munir wanda ta silarsa ce aka ɗauke ka." Ya ce, "Amin Hajiya." A nan ne ya buga wa Anti Na'ima da yake ita ma tun farkon abin ya sanar da ita, ita ma murna ta cika ranta. Sai addu'a take, tana ta zabga wa Munir da shi kansa Alhaji Barau ɗin addu'a. Bayan ya fito ya buga wa Munir ya ce ai yanzu suka gama waya da Alhaji Barau, gobe ya shirya zai zo ya ɗauke shi. Ƙarfe 7 na safe Munir ya iso, ya fito suka tafi. Tun tuni an riga an taru an fara karatu, suka shiga ciki aka yi da su. Bayan an kammala Alhaji Barau ya ba da sababbin kuɗaɗe aka rarraba aka watse. Alhaji Barau ya ce, "To Kabiru, a yau za ku fara zama kai da Isiya, gashi nan Allah ya ba da sa'a ya kawo kasuwa." Suka ce amin. Kabir da Isiya suka gaisa. Alhaji Barau ya tafi babban shagonsa. Munir ya dubi ƙaton kantin da aka zuba dukiya aƙalla ta miliyan 50 a ciki. Sam ba a siyar da ɗaiɗai sai dila. Bai tafi ba sai azahar, kasancewar ranar Lahadi ce babu aiki. Ya bar Kabir a kanti cikin sabuwar rayuwar da ya shigo cikinta. To a ɓangaren Alhaji Biliya kuwa da Alhaji Muktar, su kam rayuwa ta yi musu garɗi, suna cin karensu babu babbaka. Arziki ya ƙara bunƙasa. Alhaji Muktar har da ƙaro sabon aure, ya kuma saki matarsa ta asali. A dalilin baya jin daɗin zama da ita, sabili da yawan gaya musu gaskiya da take yi. Wata sadaka yalla ya auro, kyakkyawar gaske, aka kori uwar gida. Yaransu guda uku ya damƙa wa Anisa amaryarsa. Shi kuwa Alhaji Biliya matarsa ce dai har lokacin, kasancewar ita ma irinsa ce mara tsoron Allah. Da ita ma aka dinga shirya yadda za a yi wa Alhaji Aƙilu zagon ƙasa. Sa'an nan bata bar shi haka ba, tana bin malamai a kansa, shi yasa babu mai jin kansu. Alhaji Biliya ya bi dukiyar ɗan uwansa ya ƙanƙame komai, babu mai yi masa magana. Ya bar Alhaji Aƙilu cikin ciwo a kwance kullum jiya yau. Abin tausayi, ko arzikin asibiti da yake kai shi yanzu baya zuwa, ya ɗauke ƙafa. Sai Hajiya Asiya ke nema masa lafiyar, bata haƙura ba. A haka duk ta kaɗar da ƙaddarorinta, lafiya bata samu ba. Gashi nan kwance babu ƙafa, tunaninsa ya juye, ya amince da Alhaji Biliya 100%. Shi yasa ko Hajiya Asiya ta kawo ƙorafi a kansa baya yadda, dan shi ya ce Biliya taimakonsa yake. Da ba dan shi ba, da waye zai juya masa dukiyarsa yana kula da dukiyarsa? Idan bai gode masa ba, ai baya tsine masa. Har da cewa shi wancan macucin yaron menene ban masa ba.
Amma ya cuce ni. To ki ƙyale ni da maganar ɗan uwana, bana son munafunci. Wannan abu ya tsaya zuciyar Hajiya Asiya, shi ya sanya sai ta yi fushi, domin dai ta san tabbas ba haka nan Alhaji Biliya ya ƙyale mijinta ba. Sai dai ta dinga dagewa da addu'a, don wannan ciwo ma da ya ƙi jin magani tabbas aikin sihiri ne. Abin duniya ya taru ya haɗe mata, ga jiya, ga damuwa, ga rashi. Don ta kai sun fara rasa abubuwa da yawa, sai dai gida, ƙaton gida. Amma babu komai a cikinsa, amma gidan Biliya kuwa ya zama daular rayuwa, ya sake gyara shi kamar a ƙasar Turai. Lokacin da ta je amsar kuɗi ta sha mamaki, domin hatta Hajiya Kubra matarsa wulaƙancin da ta yi mata ya fi gaban kwatance. Balle shi uban marasa mutuncin wanda sai da ta shafe awa guda tana jiransa. Sannan ya sauko, ta dinga share ƙwalla a wayance, kukan da ta kawo na rashin kuɗi ne. Sannan kayan abinci sun yi ƙasa babu, hatta da sutura sun yi ƙasa. Ita da ta saba facaka, da ƙyar ya iya ƙirgo 20,000 ya bata, ya ce kayan abinci kuma zai turo a kawo musu idan ya fita. Haka ta fito tana kuka sosai, abu 10 da 20 ya haɗe mata ita da dukiyar mijinta, amma ta zama 'yar kallo. Wai ita Biliya zai jefa da 20,000, ita da har 100,000 ta sha kyautarta. Kuma abin haushi, Alhaji ya ƙi fahimtar irin cutar da ƙaninsa Biliya ke masa, ko faɗar laifinsa baya so a yi. Ko da ta koma sai da aka kwana biyu sannan aka kawo musu buhun shinkafa ɗaya, taliya ɗaya, makaroni ɗaya. Abin ya ɗaure mata kai. Anya ya kamata ta zuba wa Biliya ido kuwa? To amma idan ta ce za ta yi wani abu, ta yaya? Tunda wanda yake da abin ya ƙi ba da goyon baya. Ga bawan Allah Kabir da shi ma Biliya ya tasa shi a gaba akan kawai yana son ɗora shi a turbar gaskiya. Ba ta da wani ƙarfi ko madogara sai Allah, saboda haka shi za ta ci gaba da gaya wa damuwarta akan ya yi mata maganin wannan azzalumin mutumin mara tsoron Allah. Ko da ta nuna wa Alhaji kayan da aka kawo, bai ko damu ba, ya ce iyayi ai za mu daɗe ana amfani da su. Ta ce haka ne. Alhaji Biliya na tare da Alhaji Muktar a falon shakatawarsu suna tattaunawa. Alhaji Muktar ya ce, wani Alhaji, ya magana Kabir ne, wani hali yake ciki a yanzu? Alhaji Biliya ya sheƙe da dariya ya ce, ai Kabir yana nan a cikin bala'in rayuwa. Na gaya maka fa ya rasa komai, gobara ma suka yi a gidan da yake haya. Komai ya ƙone, hatta da ɗiyarsa ya rasa a sanadin gobarar. Kai matarsa ma sun rabu don ta ce ba za ta iya zaman tsiya ba. Alhaji Muktar ya ba shi hannu suka taɓa yana cewa, kai amma na ji daɗi wallahi. Alhaji, tun da na tafiyar nan hankalina yana kan shegen yaron nan, don ko da minti ɗaya bana so mu saurara masa. Yanzu kenan ko aure baya da shi? Alhaji Biliya ya ce a'a, sun sake yi masa wani auren. An ce ma ƙanwar matarsa ce ya aura, yana zaune a gidansu na gado. Amma fa har yanzu baya da abin da ya wuce zaman banza. Sai dai duk da haka, shekaran jiya na kira Nazir na ba shi umarnin ya mana bincike akan halin da yake ciki a yanzu. Alhaji Muktar ya ce very good, hakan shine ya dace Alhaji. Sai mu jira mu ji abin da Nazir zai zo da shi. Alhaji Biliya ya zaro waya yana cewa bari ma na kira shi, bugu ɗaya ya ɗauka. Yana cewa Alhaji, yanzu nake shirin kiran ka dama don na samo labari. Da sauri Alhaji Biliya ya ce maza zo ka same mu a gida, ina jiran ka. Ya ce to ga nan zuwa. Cikin minti 20 Nazir ya iso. Ya same su a falon suna gaisa. Alhaji Biliya ya ɗora, me yake faruwa Nazir? Wane labari ka samu? Nazir ya gyara zama ya ce Alhaji, Kabir fa ya koma kasuwar Kwari. Dan na samu labarin an buɗe masa ƙaton kanti na miliyoyin kuɗi. Kai in taƙaice maka, a shekaran jiya har kantin an nuna min, na kuma hango shi a zaune a ciki. Ga kaya nan kamar hauka. A yaƙin da muka yi ne ya sanyi da har ma ya iya kallon kasuwa ya je ya zauna, cewar Alhaji Muktar. Alhaji Biliya ya ɗora, to wai ma waye ya kai shi kasuwar ya buɗe masa ƙaton kanti? Nazir ya ce an ce dai wani mutum ne ya ɗauke shi a sanadin abokinsa Munir. Alhaji Muktar ya girgiza kai, idan kuwa haka ne lalle zama bai same mu ba. Lalle dole mu koma wurin aiki da cikawa ya sake sabon aiki. Muddin muna doron ƙasa Kabiru ba shi ƙara arziki a duniya, ba shi ƙara samun kwanciyar hankali. Alhaji Biliya ya saurin kaɗa kai, wannan haka yake. Tilas mu sake sabon aiki a kansa. Nan da nan suka miƙe, Alhaji Biliya ya ce na gode Nazir da haɗin kan da kake bamu. Za kuma a ci gaba da aiki da kai. Albashinka kuma mai tsoka ne, ni dai fata na ka zamar mana mai leƙen asiri akan Kabir. Ka sa ido akan duk wani shige da ficensa. Nazir ya kaɗa kai, baka da matsala Alhaji, ai ni na ɗaukan maka alƙawalin nan. Da haka suka fito suka yi sallama, shi ma Nazir ya hau tasa motar ya tafi.
Ba su samu natsuwa ba sai da suka gurfana a gaban malaminsu na sirri, wanda duk wata matsala tasu shi ne ke musu maganinta. Su kuma aljihunsa ya koka. Ko da malam ya yi bincike sai ya sheƙe da dariya ya ce i ƙwarai ya koma kasuwa, kuma akwai yiwuwar arzikinsa ya iya dawowa. Don wani irin ƙashi gare shi na arziki, da zarar ya fara abu yanzu zai haɓaka. Alhaji Muktar ya ce kenan duk ayyukan da aka yi a baya sun ɓaci. Malam ya ce i, to ai ba za a ce sun ɓaci ba. Sun dai yi sanyi sakamakon shi ma ɗin ba a zaune yake ba, kuma yana da masu matsanta addu'a a kansa. Amma duk da haka kamar ko da yaushe kar ku ji komai, ku tafi kawai ku bar komai a hannuna, za ku ga aiki da cikawa. Alhaji Biliya ya ce ba ma jin ka malam, kuma mun damƙa maka wuƙa da nama. Ya karkace ya zaro damin kuɗi ya dire wa malam yana cewa akan in ɗaiɗaita Kabiru ko nawa ne zan iya kashewa. A daren rana aka kai Murja gidan miji bayan su Safina sun tafi. Tana zaune a bakin gado ta buɗe ido sosai tana ƙarewa daular da take ciki kallo. Ɗaki ne ƙaton gaske wanda babu ce kawai babu a cikin gidan. Tana cikin wannan hali da tsammanin angonta ta ji ana dukan ƙofa kamar za a ɓalle ta. Da sauri ta aje mayafin ta taho a ranta tana ayyana ko dai ba lafiya ba. Alhaji ne kau ke irin wannan bugun ƙofar? Tana buɗewa ta ido biyu da wata hamshakiyar mata fara tas doguwa mai ƙiba. Gefe da gefen ta yara ne 'yan mata masu jini a jika. Kana kallo ka san 'ya'yan matar ne saboda kamar da suka yi dukkaninsu fuskokinsu babu annuri. Kafin ta ce komai ta ji an zabga mata wani irin mari dama da hagu mai azabar zafi da raɗaɗi. Ta dafa kunci a gigice cikin kallon al'ajabin irin wannan zalunci a matsayinta na amaryar da ta cancanci lallaɓawa. Ɗaya daga ciki ta hankaɗa ta ciki ta faɗi bisa kafet, kanta ya bugu da kujera. Murja ta ƙwala ihu cikin gigita tana faɗin wayyo Allah na shiga uku. A fusace matar ta ce baki shiga uku ba sai nan gaba da har kika yi gangancin yin kishi da ni. Kin san wace ce Hajiya Gana kuwa da har kika iya raɓar mijinta da suna aure? Su a lokacin Murja ta fahimci wace ce ke jibgarta ita da 'ya'yanta. Kafin ta magana matar ta bi kanta da bugu. Wallahi tallahi akan Sule sai na saki. Tana duka 'ya'yanta na duka suna faɗin tsinanniya baki san gidanmu ba tsautsayi ne ya shigo da ki. Tun Murja na kuka har ta kasa sai da suka yi mata lilis sannan suka ɗaga ta suka fice suna cewa somin taɓa kenan. Murja ta rintsa ido ta buɗe hawaye na malala, ganin abin take kamar mafarki. Ido biyu wai ita ce Murja, wai yau aka yi wa dukan shan gishiri akan namiji, rana kuma da aka kawo ta gidan mijinta daren amarci mai tarihi. Na shiga uku ni Murja, ina na kawo kaina. Da ƙyar ta iya jan jikinta ta koma ɗaki. Duk fuska ta kumbura, jiki na ciwo, ko tafiya ba ta iyawa. Da ƙyar ta iya hayewa gadonta, telamo tana sauke ajiyar rai. Me yasa Alhaji Sule ya mata haka? Ya san halin matarsa mahaukaciya ce ita da 'ya'yanta, amma ya kawo ta cikinsu suka bar mata tarihi. Ina yake? Me yasa har yanzu bai shigo ba? Wallahi ba za ta yadda ba. Da ƙyar ta iya janyo wayar ta bisa madubi ta danna lambar angon. Sai dai har ta ringin ta gama bai ɗauka ba. Ta sake kira, a taƙaice dai ta kira ya fi sau 10 amma tana shiga ba ɗauka ba. Hankalinta ya sake tashi. Ga tsamin jiki, fuska har ta fara kumbura. Kawai sai ta buga lambar Safina. Sai dai cikin rashin sa'a aka ce a kashe take. Murja ta wurgi da wayar tana ambatan na shiga uku. Wani irin aure ne wannan? Na yi marar sa'a a daren da ta shigo ana neman a hallaka ta. Ta kai kusan 2 dare idon ta biyu. Ango shiru bai shigo ba, ga ciwo ba ta da ko maganin da za ta sha. Ta ji sauƙin raɗaɗin da duk jikinta ke yi. Abin da ke ɗaure mata kai, ina Alhaji Sule yake? Ya ƙi zuwa wurinta kuma ya ƙi ɗaga wayarta bayan ya san an kawo ta. Har gari ya waye idon Murja bai ga bacci ba. Ta kwanan amarci a wahalce a kuma gigice. Safiya na yi ta sake kiran wayar Safina, bugu ɗaya kuwa ta ɗauka. Da guda ta fara tana cewa amarya kin sha ƙamshi, irin wannan kira da sassafe lafiya kuwa? Kawai sai ta ji Murja na kuka tana faɗin na shiga uku Safina, ina cikin masifa. Sai Safina ta wartsake ta miƙe ta ce ke Murja me kike faɗi haka? Cikin rishin kuka Murja ta ce Safina gidan mahaukata kuka kawo ni. Matar Alhaji Sule da 'ya'yanta suka zo suka yi min dukan tsiya suka bar ni kwance har kuma zuwa yanzu ban ga ƙeyar Alhajin ba. Ko wayata ya ƙi ɗagawa. Safina ta rikice ta ma rasa bakin magana sai can ta ce me yake shirin faruwa haka?
Murja na ci gaba da kuka ta ce, "Don Allah ki taho yanzu Safina, bani da lafiya." Safina ta ce, "Ba matsala, ga nan tafe, ki daina kukan." Haka ta kashe wayar. Dandanan ta faɗa ban ɗaki ta wanka a gurguje, ta shirya ta hau motar ta nufi gidan Murja. Ta samu amarya a wujigace, duk kwalliyar amarci ta gudu. Dare ɗaya ta yi wuri-wuri, tana kwance bisa gado da kayan amarcin ko iya cirewa ba ta yi ba. Tana ganin Safina ta ƙara sautin kuka. Safina ta riƙo ta tana cewa, "Saurara Murja, ki min bayani yadda zan fahimta." Ido jajir Murja ta ce, "Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Na ji bugun ƙofa, ina buɗewa aka rufe ni da duka. Safina ashe ya san matarsa mahaukaciya ce mai duka, amma ya kawo ni. Kuma abin da ke ɗaure min kai, babu shi babu dalilinsa, ko waya ta ya iya ɗaga." Safina ta Wike wata ajiyar zuciya ta ce, "Babban al'amari. Yanzu dai ki daure ki tashi ki wanka mu je ki ga likita." Ita ce ta taimaka mata ta iya shiga ban ɗaki ta yi wanka ta shirya, jikinta tuni ya rine da zazzaɓi. Za su fita kenan Alhaji Sule ya sallama ya shigo, su duka suka zuba masa ido har ya nemi bakin gado ya zauna yana duban Murja, wadda ita ma idon ta zuba masa kawai. "Sannu Murja, yaya jikin?" Sai ga baki ɗaya suka sake ware ido. Safina ta ce, "Au, ashe ka ma san cewa an zo an jibge ta?" Ya girgiza kai. "Ban sani da wuri ba, saboda ni ma ajiyar rashin lafiya ce ta kama ni, sai tsakar dare na dawo gida. Na leƙa sashin Hajiya take gaya min abin da ta aikata. Ki yi haƙuri Murja, na yi mata magana, in Allah da hakan ba za ta sake faruwa ba. Hujjar da ta kafa min ya sa kawai na rabu da ita. Domin na yi mata laifi, ba ta san zan yi aure ba, sai ana saura kwana 2. Shi ne ta huce fushinta a kanki." Murja ta rasa bakin magana don baƙin ciki da takaici, wato iyakar matakin da zai iya ɗauka kenan. Matarsa ta mata irin wannan dukan da tun da ta mallaki hankalinta ba a taɓa yi mata irinsa ba, har da 'ya'yansa, amma wai haƙuri kawai yake bata. Ta jinjina kai ranta na ƙuna. "Alhaji, me kake nufi da hakan? Shi kenan matarka ta daki banza, ni bani da daraja kenan? Ranar da na iso gidanka na fara da duka, na kwana ni ɗaya ka ƙi ɗaga wayata. Alhaji, ko dai tsoronta kake ji ne?" Ya girgiza kai yana murmushi, "Haba Murja, na san ki fa da haƙuri. Kuma kina sona, na san za ki iya jure komai. Amma ban da duka, dukan ma daga gun matarka da 'ya'yanka." Cewar Safina ranta a ɓace ta ci gaba. "Ina na taɓa ganin wannan ɗanyen aikin Alhaji, gaskiya da sake. Ya kamata ka ɗauki mataki mai kyau kada hakan ta kuma faruwa." Ya jinjina kai, "In Allah da za a yi wa tufkar hanci, ku yi haƙuri." Ya juya ga Murja da ke sharar ƙwalla ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Murja, yau tare za mu kwana." Safina ta ce, "Tunda ka zo ai sai ka kai ta asibiti a duba lafiyarta, don ko ina jikinta ciwo yake." Ya kaɗa kai da sauri gami da miƙewa ya ce, "To ku fito ku same ni a can bakin layi." Sai a nan Murja ta ce, "Saboda me ba za ka ɗauke ni ba tun a cikin gida ba, sai mun fita bakin layi?"
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.